Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo fassarori dangane da wasu mafarkai, yau ma ɗauke nake da wani fassarar mafarki na wuta, wanda ‘yan uwa da dama sukan yi tambayoyi game da wannan mafarki. Wannan mafarki yana da muhimmanci sosai ga ‘yan uwa su fahimce shi da kyau. Kamin na je ga bayanin wannan mafarki, akwai ɗan bayani da nake so na yi wa ‘yan uwa su fahimce shi da kyau a game da mafarki. A wasu lokutan mutum yakan kwanta da tunanin wasu abubuwa a cikin zuciyarsa, kuma sai ya kwanta sai ya ga ya yi mafarki a kansu. Wanda a wasu lokutan ɗin mafarkin yakan iya zama na tsoro ko kuma na sha'awa dangane da abubuwan da yake so a cikin zuciyarsa. Ba lallai ne wannan mafarki ya zama gaskiya ba. A wasu lokutan mukan kalli fina-finai na ban tsoro ko kuma na wasu abubuwan da zuciyoyinmu suke so, wanda kuma za mu kwanta mu ga mun yi mafarki da wa'innan abubuwa. To, wa'innan abubuwa bai cika zama gaskiya ba a mafarki. Sa'annan kuma abun da ya kamata mutum ya fahimta shi ne lokutan da mafarki yake zama gaskiya, wadda mun sha yin bayanin su a wasu bidiyoyinmu da suke gabata ko kuma suka gabata a baya. Akwai tsakar dare da ƙarshen dare da kuma dai lokacin baccin rana. Waɗannan na ɗaya daga cikin muhimman lokutan da ake samun mafarki kan zama gaskiya, kamar lokacin da ake sharan sanyi sosai, nan ma mafarki bai cika zama gaskiya ba, da kuma lokacin sallan asubahi, dab da lokacin da ake sallah. Zan je ga bayani game da wannan mafarki na wuta. Mafarkin wuta mafarki ne wanda yake bayar da wani saƙo ga mai mafarki dangane da wasu muhimman abubuwa wanda suke tafiya game da rayuwansa. Idan ka yi mafarki ka ga wuta na ci a wani wuri, wannan yana nuni da cewa wani masifa zai faru a wannan wuri da ka ga wuta ke ci. A wani ɓangare kuma, mafarkin wuta, idan ka ga wuta na ci ba tare da ya taɓa wani abu ba, wannan yana nuna cewa mai wannan mafarki zai kasance mai yawan tsoron Allah a cikin al'amuransa. Idan mutum ya yi mafarki da wuta ya ƙona shi, wannan yana nuni cewa gargaɗi ne ake yi wa mai wannan mafarkin cewa game da wasu mugayen ayyuka ko kuma wasu ayyukan da yake aikatawa marasa kyau, da ya daina. Idan fa ya mutu akan wannan munanan ayyuka da yake aikatawa, to zai haɗu da sakamako mai muni. Idan mutum ya yi mafarki yana hura wuta, wannan mafarki yana nuni da cewa mai mafarki zai haddasa wani fitina a cikin al'umma. Shi ya sa a wasu lokutan mukan faɗa cewa idan mutum ya yi mafarki sai ya yi sadaka. Ma'anan sadaka game da mafarki da niyya guda biyu. Niyya na farko shi ne ka sa a cikin zuciyanka cewa idan wannan mafarki da ka yi idan alkhairi ne, dalilin wannan sadaka da ka bayar, ya Allah Ubangiji ya tabbatar maka da alkhairin da ke cikinsa. Idan kuma fitina ne ko sharri ne, Allah ya sawwaƙa maka, kuma Allah Ubangiji ya tsayar da wannan fitina ɗin. Ko kuma ka yi addu'an cewa Allah Ubangiji ya kawar da fitina da kuma sauran sharrukan da suke niyyan zuwa ko za su faru da kai mai mafarki ɗin. To idan aka ɗauki wannan matakai ga sauran dukkan wasu mafarkan da mutum ya yi, ko da a ce bai san fassarorinsu ba, Zai taimaka wa mutum ƙwarai da gaske domin kauce ma faruwan fitintinu, domin shi mafarki yana nuni ne da zuwan wasu al'amura ko faruwan wasu abubuwan da mutum zai same shi ko kuma zai auku da shi a 'yan kwanakin ko a shekaran ko a satin. A wasu lokutan akan yi mafarki yakan ɗauki tsawon watanni ko shekara da dai makamantansu. Akwai wani mafarkin da za ka yi shi zai faru ne a washegarin, wani kuma zai ɗauki 'yan kwanaki da dai makamantansu. Don haka ku yi subscribing channel, ku yi liking video, ku yi sharing video domin 'yan uwa su ƙaru da wannan fassara. Wannan shine daga cikin fassarar mafarki na wuta wadda wasu kan yi tambaya a kansa. Idan mutum ya ga wani abu daga fassara da na yi bayani ko kuma ya yi mafarki wanda ban yi bayaninsa a ciki ba, zai iya yin comment a ƙarƙashin wannan bidiyo, za mu yi replying masa insha Allahu. Mun gode.